Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim, babi na 66. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Yana ficewa damƙe takardar ta yi a cikin hannunta tana son fashewa da kuka. Amma sam babu hawayen, sun kafe sai jajayen idanu. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Miƙewa ta da ƙyar tana haɗa hanya, ba ta gani sosai da ɗakin ta. Daga takardar ta tana son buɗewa ta karanta yadda auren nata ya mutu, amma idanuwanta maganin su ɗaukewa yayi. Ji take tana neman mutuwa. Da rarrafe ta isa gurin da jakarta take, ta buɗe ta saka takardar a ciki tana zubewa a ƙasa. Idan lissafinta ya je daidai a date ɗin da yake jikin tiket ɗin da ya zo da shi a ranar, gobe ne tafiyarsu. Tafiya ta har abada babu dawowa ƙila. Silalewa ƙasa tai tana kwantawa ta rufe idanuwanta a hankali tana haɗiye dukkan wani ƙunci da ciwo. Ƙarfe 12 saura ta isa asibiti a lokacin da ta san babu kowa a asibitin tare da Falak sai Firdausi. Ko da ta isa, ita ma a cikin ciwo da rashin ƙarfi take, amma zuciyarta na tsananin son yi wa Falak ɗin ganin ƙarshe. Tana shiga ɗakin Firdausi da ke zaune ta gama sallah tana addu'a, tana ganin ta ta miƙe da sauri ta rungume ta. Nan take suka fashe da kuka, ita ma Jannat ɗin fashewa ta yi da kukan tana kallon fuskar Falak da ta koma kamar babu nama a cikinta. Amma rufe ta sosai ba a buɗewa. Sosai suka jima a hakan kafin Janna ta isa ga Falak ɗin ta rungume ta a hankali tana shafa fuskarta tana kuka sosai. Hawayenta na lalata fuskarta baki ɗaya. Bakinta ta kai ta kissing ɗin gefen fuskar Falak ɗin. Kafin ta kissing ɗin goshinta, shi ma ta kissing ɗin hannunta da ƙafafuwanta. Tana jin kamar ta buɗe ƙirjinta ta ciro zuciyar da take ciki ta ba wa Falak ɗin. Kamar a mafarki Falak ta buɗe idanuwanta da ba sa gani sosai ta kalli fuskar Jannat ɗin. Idanuwanta suka koma suka rufe. Firdaus ce ta sake sanar da ita za su tafi ne, ba lallai Falak ta samu dono ba. Don haka sun haƙura sun bar wa Allah komai. Kasa cewa komai ta bayan kukan da take yi tana sake kissing ɗin Falak da ko'ina. Tana mata addu'a tamkar uwar da ta haife ta. Tare da mata fatan nasara da sauƙin da duk Allah ya san shi ne rahama a gare ta. Ko da ta fice daga ɗakin ba ta sake waiwayowa ba har ta bar asibitin ta nufi gida tana sakawa kanta dangana. Ko bayan isar ta gida ba ta rintsa ba, yadda ta ga rana haka ta ga dare. A haka har gari ya waye ta yi sallah ta koma ta zauna ta zubawa agogo idanuwanta da suka yi jajir. Tana bin kowane saƙon da agogon ke bugawa har lokacin ƙarfe 11 na rana ta yi. Wanda shi ne lokacin da jirgin ahalin Limbas baki ɗaya zai tashi daga ƙasar Najeriya. Sun yi tafiyarsu bayan sun bar komai, za su je su fuskanci sabuwar rayuwa a duk yadda ta zo musu. Lamshe idanuwanta ta yi a lokacin da 11 ɗin ta buga a kan idanuwanta. Tana jin wani nauyi ya tsaya cak a tsakiyar ƙirjinta. Wanda ya tsaya kenan ba zai saukar mata ba har abada, ta sani. Zamewa ta ta kwanta a hankali tana rufe idanuwanta tana karɓar sabuwar ƙaddararta daga yanzu da Limbas suka bar su kwata-kwata har abada. Limbas Aziz, haɗuwata da kai da shigarka zuciyata shine abu mafi daɗi da samun gamsuwar zuciyar da ba zan samu ba har abada. Da haka ina maka fatan alkhairi tare da samun dukkanin farin cikin rayuwa da abin da kake so. Wannan kalaman su ne abin da zuciyarta take faɗa. Munin ranar ko bakin ƙofar ta bata fito ba, tana ɗaki a kwance, sallah kawai ke tada ita a sanyaye. Saboda ko ƙarfin jiki ba ta da shi. Abincin da aka kawo mata tashi zaune ta duk da dai ba ta iya ci, amma hakan ta ci cusa wa cikinta. Idanuwanta jajir ta gama ta koma ta kwanta. Abincin da aka kawo mata ta tashi zaune duk da dai ba ta iya ci, amma hakan nan ta ci cusa wa cikinta ta ci. Idanuwanta jajir ta gama ci ta koma ta kwanta. A dare haka take har safiya bata rantsa ba. Sai guraren yamma washe gari ta fito ta cusa wa cikinta abinci da ruwa ta samu ƙarfi ta fice yawon neman su Dad. Sai dare sosai ta dawo ta sallah ta nemi guri ta kwanta. Washe gari ba ta da mai bata kuɗin da za ta saka wa motar ta mai. Don haka ta nufi ɗakin Dad ce ta neman key ɗin tasu motar ta samu ta ɗauko ta fito ta yi ta yawo sai dare ta dawo ko ranar ma. Sake dawo da yawon neman ta ta ci gaba da yi babu dare babu rana. Wanda ya saka duka mayukan da ke cikin motocin gidan suka ƙare.
Nan ta koma neman yadda za ta cire kuɗi a akawunt ɗin Dadi da Mahir ko Mimi ko Ammar. Amma dukkaninsu babu ATM card, saboda sam ba sa amfani da shi. Banki ake zuwa a ciro musu kuɗi a manyan jaka a kawo musu, haka suke. A lokacin da suna Germany ne suke amfani da card da sauransu. Amma a nan ba su damu da wannan ba. Kuɗi ake ajiyewa sababbi marasa nauyi, ɗauka kawai kake yi ka zuba a aljihunka ka fita ko jaka. Rasa yadda za ta yi, don haka kai tsaye ta siyar da motar ta cike da ƙunci da rashin mafitar da za ta taimaka musu. Ga abinci suna nema. Bata iya siyayyar abinci ba, don haka mai aiki ta bawa duka kuɗin bayan ta cika motocin gidan da mai. Ta ce ta yo siyayyar komai na abincin da suke buƙata. Bayan fitar ta, mai aikin kallon tarin kuɗin da suke hannunta ta masu yawan da bata taɓa riƙewa ba a rayuwarta. Saboda abinci ne mai yawa, Jannat ta ce ta siyo wanda za su daɗe sosai da sosai ba su nema ba. Shaiɗan ne ya fara gurɓata mata tunaninta akan lokacin tafiyarta ita ma ya yi. Don haka ɗakin Mimi ta nufa ta tattara dukkanin 'yan sarƙoƙinta da abubuwa masu tsadar gaske, ta fito ta tattara kayanta da wanda ba nata ba. Ta fito ta fice ta samu mota ta yi ta sha kai tsaye saboda barin garin. Sai dare Jannat ta dawo gidan bata ji motsinta ba, ta ɗauka ta yi bacci ne, don haka ita ma shigewa ta yi kawai. Da safe tana fitowa kicin ta fara nufa, ta ga alamar babu wani abu da aka yi a kicin ɗin tun jiya. Saboda komai a bushe, babu alamar ma an shigo tun jiya. Stotin fa ta ga babu komai wayan alamar ba a yi siyayya ba. Fitowa ta yi a sanye ta nufi ɗakin mai aikin, ta buɗe ta ga babu komai, komai nata ta kwashe sai tarkace kawai. Fitowa ta ta nufi ɗakin Mimi ta duba ta ga duk an yamushe shi, an kwashe sarƙoƙi da wasu abubuwa har ma da suturar ta aka kwashe. Numfashi mai ɗumi ta sauke a hankali tana jin jikinta na sanyi. Saboda ta fahimci abin da ya faru, matar ta gudu kenan saboda kuɗin. Falo ta dawo ƙafafuwanta na sagewa ta zauna ta tallafe fuskarta da tafin hannunta. Bata san matan na son kuɗin ba, da ta siyar da abubuwa da dama ta bata kuɗin. Saboda ta zauna da ita ta sabu da ita. A yanzu kuma ta sake komawa ita kaɗai a rayuwarta. Mai aikin ma da take taya ta ƙuntatacciyar rayuwarta ta gudu ta batta. Ta daɗe a gurin a zaune kafin ta miƙe ta nufi ɗaki ta ɗauko hijabin da ta fito daga gidan a hanya ta tsaya ta siya abinci ta zauna cikin mota tana ci. Tana jin tamkar zai shaƙe ta ta mutu. Saboda kwata-kwata ba abinci ne a rayuwarta ba. Kawai cikinta take son abincin ya shiga. Saboda kada ta rasa ƙarfin tsayawa da ƙafafuwanta ta taimaki iyayenta. Wani abincin ta sake siyowa ta dawo da shi gida ta bawa mai gadi kuɗi, shi ma ta ce ya rinƙa cin abinci. Sati 2 da tafiyar mai aikin nata tana ƙoƙarin fita da safe motocin jami'an tsaro suka iso gidan tare da zungurarriyar takardar karɓe komai da komai na Zadins. Hatta kuwa da suturin sakawansu. Saboda za a fara shari'ar su ne. Da haka ana buƙatar dakatar da komai nasu har sai yanda shari'ar ta kaya. Dan ana so kaf rayukan da suka ɗauka sai an biya diyyarsu mai girma. Zamewa ta jikin bango tana ramtsa idanuwanta da kuka ya kafe musu tana sauke numfashi. Tare da ambatar sunayen Allah a cikin ranta. Da kansu suka shiga suka rufe ko ina, ita kaɗai aka bari ta ɗauki kayan sakawarta a cikin 'yar ƙaramar jaka ta fito. Nan suka karɓe ki na dukkanin motocin gidan ana rubuce-rubuce da ɗaukar hotunan komai. Ɗakin mai gadi da aka sallama take aka bata damar zaunawa har a gama komai. Duk bata damu da wannan ba, nutsuwa ta ji tana samu na fito da iyayenta da za a yi a fara shari'ar su. Saboda ta san a wannan lokacin Allah ne kaɗai ya san irin azabtar da suke cikinta. Washe gari tun da safe ta shirya da ɗan sauran canjin da yake hannunta ta fito ɗakin mai gadin tare da rufe ƙofar ɗakin ta fice. Gate ta rufe shi ma ta fara tafiya mai ɗan tsayi sosai kafin ta samu abin hawar da zai kai ta. Inda a ƙarshe aka sanar da ita suna can ba ma cikin garin Abuja ba ne, fita aka yi da su. Hedikwata ɗin da za a taho da su ta nufa, tana isa sauka ta nemi guri ta rakuɓe ta zauna tana jiran a iso da su. Tunda ta iso ake kyararta ana mata wasu irin tambayoyi masu ciwo da wulaƙantawa. Ba ta cewa komai saboda cikinta rawa ma yake yi na tsoro. Amma kuma zuciyarta ta riga da ta bushe ta kafe akan ahalinta. Don haka ta kasa bari tsoron ta ya rinjaye ta ta gudu daga gurin.
Zaman awa ɗaya ta idanuwanta duk sun ƙanjame, bakinta ya bushe, zuciyarta harbawa take sosai tana zubawa hanya ido. Kunnuwanta ne suka fara jiyo mata jiniya, wadda ta saka 'yan midiya da ke ɓoye fitowa da yawansu. Suna cike ƙofar shiga gurin da 'yan kallo sosai, har ma da yawa daga cikin familin waɗanda aka kashe musu nasu. Waɗanda suke nan a nan gida Najeriya kenan. Saboda an bayyanar da sunayen wasu daga cikinsu sosai a yanda labarin ke yawo. Miƙewa ta yi tsaye tana fitowa inda ta rakuɓe kanta, bugun zuciyarta na tsananta, tana kafe motocin da idanuwanta. A haka har suka tsaya aka buɗe bayan motar prison ɗin. Dr. Ken ne wanda ya rasa ƙafarsa ɗaya aka fara fitowa da shi, baki ɗaya kamanninsa sun sauya. Ya koma kamar mahaukaci, idonsa ɗaya ya tsiyaye. Ɗauke idanuwanta ta yi a kansa saboda ba shi take buƙatar gani ba. Ammar ne na biyu wanda yanda ya koma ya saka ta saurin yin baya tana neman faɗuwa, zuciyarta na kasa ɗauka. Sai dai kafin ta ja wani numfashin aka fito da dad ɗinta. Wanda ta ambaci sunansa da ƙarfin gaske tana yin kansa da tsananin gudu. Wanda ya saka duka jami'an tsaro da 'yan midiya dawowa da kallon su kanta. Haka ma kafin jami'an tsaro su yi yunƙurin tare ta da wani irin sauri tuni ta isa kan mahaifinta ta faɗa jikinsa da ƙarfin gaske. Nan suka yi baya za su zube saboda bai da ƙarfi ko kaɗan. Ammar da yake tsayuwa da ƙyar da sauri ya tsaya bayan dad ɗin yana tare su. Nan ta ƙanƙame dad ɗin da wani irin ƙarfin gaske. Wanda shi ma duk da dai baya gani sosai saboda azabar da suke cikinta. Wata irin runguma ya mata mai ƙarfin gaske yana cewa, "Janna ke ce?" Ƙanƙame sa ta sake yi da wani ƙarfin gaske tana ambatar sunansa kawai. Zuciyarta kamar za ta tarwatse a gurin ta fasa wani irin kuka mai tsananin ƙarfin gaske. Tana kiran sunansa kawai ba ta iya cewa komai. Tana jin kamar Allah ya ɗauki ranta a gurin a jikin mahaifinta. Shi kanshi da baya ganin ta sosai ƙanƙame ta yake yi yana ambatar sunanta, hannuwansa na tsananin rawa, bakinsa ma na rawa. Ammar ma juyawa ya kasa kallonta, kuka mai ƙarfin gaske yana zuwar masa. Kamar yadda Mahir ma kasa kallonta ya kansa na ƙasa, idanuwansa sun yi jajir. Securities mata aka kira da sauri suka fito aka fara ɓamɓare ta daga jikin dad ɗin ta sake ƙanƙame sa. Tana ƙin sakinsa tana tsananta kukanta tana kiran sunansa. Kasa cire ta daga jikinsa aka yi zuwa lokacin shi ma kukan yake yi sosai. Saboda ga baki ɗaya zuciyarsa matacciya ce a kan ‘yarsa. Dukan da security ɗin suka fara yi tana ƙin sakinsa. Don haka suka fara tsanantawa. Ammar ya juyo da saurin gaske yana rufe ta jikinsa, haka ma Mahir dad ya rufe, wanda shi ma ake dukansa. Saboda rufe su aka yi da duka ana ƙoƙarin raba su, Janna na sake riƙe dad ɗin. Wanda yake ɓamɓare ta daga jikinsa shi ma saboda a daina dukanta. Ba tausayi aka rufe su da duka ga baki ɗayansu, don haka dad ya saka ƙarfinsa ya bincike ta daga jikinsa. Nan aka yi saurin riƙe ta tana zubewa a ƙasa cikin matsanancin kukan da yake neman ƙare mata. Tana rumtsa idanuwanta, bakinta na fidda jini. Jansa aka yi zuwa ciki da ƙarfi, kowannensu bakinsa da hancinsu na fidda jinin da yake ƙona zuciyarta yana kashe ta a hankali. Wanda za a miƙa ƙasarsu a can zai karɓi nasa hukuncin. Saboda a can ma sun kashe rayuka aka yi ciki da su. Anni ba ta iya ko tsayawa saboda ɗaurin da yake hannuwa da ƙafafuwanta. Ana shigewa da su aka sake tare ta tare da barin ta zauna a gurin tana kukan da babu sauti sai numfashi kawai. Duk yadda ta so sake ganin su ba a bata dama ba. Don haka a gurin ta wuni sai dare ta koma gida zazzaɓi mai ƙarfi na cinta. Kwantawa ta kawai ba ta iya komai sai jikinta da ke rawar sanyi har wani azababben bacci ya ɗauke ta a gurin. Tsakiyar dare cikin bacci ta ji motsi a ƙofa, ta buɗe idanuwanta a hankali da ƙyar. Saboda nauyinsu ta motsa tare da dafawa ta tashi zaune ta miƙe tsaye. Tare da nufar windon da take jin motsi kullum tun da ta dawo kwana a ɗakin. Kullum tana jin motsi kamar akwai wanda yake kwana a ƙofar ɗakin. Don haka yau buɗe windon ta kai tsaye. "Salim," ta furta cikin tsananin sanyi da mutuwar jiki tare da kasa yadda da abin ta idanuwanta suke nuna mata.
Dakatawa ya cak da ƙoƙarin barin gurin da yake yi tare da kasa juyowa yana ramtsa idanuwansa da suka yi wata irin rama suka janye. Buɗe ƙofar ɗakin ta yi a hankali za ta fito, takarda mai tsayin gaske ta faɗo daga jikin ƙofar ɗakin. Wadda ta saka ta dakatawa tana kallon takardar. Kafin ta ɗago ta kalli bayan Salim ɗin wanda da alama shi ne ya saka mata ita. Durƙusawa ta yi a hankali ta ɗauka tare da buɗewa, hannuwanta na rawa ta fara karanta abin da yake ciki. Subucewa takardar ta daga hannunta. Cikin wani irin silo mafi munin tashi. Jiri ne ya ɗibe ta ta yi baya za ta zube, da sauri ya juyo ya tare ta jikinsa yana sauke idanuwansa a kanta. Numfashi ta rinƙa saukewa a hankali a hankali tana jero ajiyar zuciya. Tana samu tana neman karɓo hankalinta da yake barin jikinta. Ƙarfi ta harhaɗa ta zame daga jikinsa tare da miƙewa tsaye daidai ta ɗaga hannunta cikin rufe idanuwanta ta sakar masa lafiyayyen mari. Tare da cakumosa bakinta na rawa, hawaye masu tsananin zafi na gangaro mata ta ce masa, "Mene maka za ka yi min hakan? Mene na cancanci wannan abin da za ka yi min? Idan ka zaɓi bari na, me za ka ce wa Ubangijinka da nauyina a yanzu ya ɗora a kanka? Mene da zan cancanci hakan?" Sakinsa ta tana yin baya tana neman kuka amma ya kasa zuwa ta ce masa, "Ka tausaya wa maraici na, kar ka yi min haka Salim. Kai kaɗai ne gare ni a yanzu. Mutuwa zan yi idan ka aikata abin da kake niyyar aikatawa. Kar ka yi min haka. Don Allah kar ka yi min haka Salim, kar ka kashe ni." Rungume ta yi da ƙarfi yana fasa kuka a jikinta yana girgiza mata kai cikin raɗaɗin zuciya ya ce mata, "Mutuwa zan yi kamar yadda Mimi ta tafi. Zuciyata ta daɗe da bugawa, ban da sauran amfani a rayuwata yanzu ba."
Ina masu fama da matsalar buɗewar gaba, musamman wanda suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da sirrinki, wanda idan kika yi amfani da shi to ba kya buƙatar ɗinki. Yana matse gaban mace, yana maganin ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba da sauran matsalolin da suka shafi gaban mace, musamman masu fama da matsalar sanyi, masu cewa duk maganin da na sha ni baya min aiki. To ki yi amfani da sirrinki ki sha mamaki. Ina matan da suke fama da matsalar rashin sha'awa, to ki yi amfani da sirrinki. Ƙila a ranar ke za ki nemi oga a shimfiɗa. Yana ƙara mana jin daɗi wajen mu'amalar aure, musamman masu cewa ba sa gamsuwa a shimfiɗar aurensu. Sirrinki wani sirri ne da muka tattara da yake ɗauke da sirrika na gyaran gaban mace, musamman matan da suke da kishiya. In dai kina amfani da sirrinki, ko da kishiyarki tana da sanyi, to ba za ki ɗauka ba, saboda ba kowace mace ba ce take gyara. Sannan in dai kina amfani da sirrinki, ko da kin yi amfani da banɗaki mara tsafta, to ba za ki ɗauki infection ba. Duk inda ake ɗaukan infection, ke ba za ki ɗauka ba. Sannan duk magungunan da za ki amfani da su na mata, in dai baya miki aiki, to ki yi amfani da sirrinki. Sirrinki sirrinsa ba zai faɗi ba. Sai kin gwada sannan za ki ba da labari. Sirrinki mai jego ko kuma amarya za ta iya amfani da shi, musamman zaurawa da suke buƙatar yin aure, ko kuma budurwar da ta samu matsalar fyaɗe tun kafin ta kai ga yin aure, take buƙatar ta dawo da budurcinta, za ta iya amfani da sirrinki. Yana matsi, yana saukar da ni'ima. Sannan akwai mallaka in dai namiji ya yi amfani da ke bayan kin yi amfani da sirrinki, to daga ranar babu wata macen da za ta ƙara gamsar da shi a shimfiɗa idan ba ke ba. Sirrinki a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar sirrinki za su iya tuntuɓar mu ta nambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 08163923333. Sai kun zo.